Ni ban yadda Salatul Fati gaba yake da Salatul Ibrahimiyya ba.
Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ko shakka babu. Ku ji da kyau, ta fi Salatul Ibrahimiyya, wallahi ta fi.
Tijjani da ya zo ya faɗi falalan Salatul Fatihi, ya ce Salatul Fatihi ya yi muƙarananta, ya haɗa ta da Ibrahimiyya? Babu, bai taɓa ba, bai yi muƙaranan Salatul Fatihi da Ibrahimiyya ba. To a wannan muƙarana ɗin a nan ne muka samu matsala, muka samu wato rashin fahimta da ni da ɗan uwana Sheikh Abul Fatihi, ko in ce muka samu saɓani.
Salatul Fati ta fi Salatul Ibrahimiyya, ko shakka babu.
Tambayar da nake da ita, an ce in dai kai salati ga shugaban halitta Allah zai maka, in dai kai Allah zai maka goma, kuma goma nan ba irin tamu ba. To tambayar da nake da ita, salati Ibrahimiya ce in mun yi Allah zai mana, ko salatul Fati? Dan Allah ina da tambaya al'ummar musulmai, a matsayin na musulmi dukkan mu masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da Alkanawi TV, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyo za ku ji yadda ta kaya tsakanin 'yan ɗariku su ya su, jahilansu da waɗanda suke da rawani da sunan malanta, kan fifita Salatul Fatihi akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abun mamaki, ɗaya daga cikin jahilan Prof Makari ya zo ya yi wannan ɓaɓatu a wato wani taron hauragiya da suka yi a Kano. Sai ga shi shi da kansa wanda ake jinginawa ilimi ake cewa Prof ya zo yana ta kewaye-kewaye kamar yadda ya saba, yana falsafa, yana ba shi kariya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hatta jahilai daga cikin 'yan ɗariku sun fito sun barranta daga wannan magana, fifita abin da ya fito daga bakin wani ƙato akan abin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama abin da Ahlus Sunna suka jima suna yaƙi da shi kenan. To yau dai gashi ta bayyana, ana ƙara gane suwaye ba sa son abin da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suwaye maƙiya sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. An samu daga cikin malaman ɗarika waɗanda suka ce ba su yarda da wannan magana ba, amma abin mamaki, wanda ake ganin cewa shi wato kamar ya fi su ilimi, shi ma ya fito yana ƙoƙarin mara wannan magana baya ta hanyar falsafa da kewaye-kewaye. Kadda mu cika ku da bayanai, ku kalla da kanku sai ku gane abin da yake faɗa. Kuma ko da ya ce daga Nasiruddin Albani, wallahi ba wannan zance ba haka yake ba, domin Alkanawi ya warware wannan matsala, ya baje ɗalibin da ya turo, ya yadda cewa eh lallai malamin sa ya yi wa Albani ƙarya. A sha kallo lafiya.
To na ji tambayar ka, bani dama na amsa. Wani yabo ya zo daga bakin wani bawa ba na a ce ya fi wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Watan nan wajen mas'ala ce da take buƙatar fahimta na ilimi. Yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wasu azumi yake yi a wata, a sati? Ba Litini da Alhamis ba? Idan ka ɗauki azumi kana yin kai ɗaya ka sha ɗaya kullum, ka yi wanda ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba ka yi ba ko? Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya fi kowanne, na Annabi Dawud alaihi salam, kuma ba shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumin Annabi Dawud alaihi salam ya ce shi ya fi kowanne. In ka zo wajen layya, musamman a mazhaba ba na Malikiya, Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da rago ko dhaha bi kabshaini aqranaini amlahaini sallallahu alaihi wa sallam. A wajen malaman Shafi'iyya, kayi layya da raƙumi ya fi kayi layya da raƙumi. Ina fata an fahimta. Ko da yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rago yayi, sai a ce shikenan ga wani yayi na wanda ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi da'awan an yi na wanda ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda mas'ala take a nan wajen, kuma sun dogara da hadisi ne, hadisin umarni zuwa sallar Juma'a, wanda ya tafi a rasa'ar farko kamar ya karrabar da raƙumi ne, suka ce to sai suka gaji kuma ba a ambaci wanda ya karrabar da rago ba sai a sa'a ta uku. Saboda haka suka ce wannan zahiri ne yana nuna wanda ya karrabar da raƙumi ya fi wanda ya karrabar da rago. Ba su bambance tsakanin layya da uduhiya da hadiya ba. Sabanin malaman Malikiya sun bambanta. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka shi ita matsalar a nan wajen ana lura da siyaki. Menene siyakin ya zo? A manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni, yakan yi umarni wani lokaci a fahimci cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan umarni a babin sauƙaƙa wa mutane. Idan mutum ya ɗauki Abin da yake ya fi wannan baya nufin ya saba, baya nufin ba zai sami lada fiye ba. Don haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da salati gare shi ne a babin tawadu'un da ya dace da shi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan bawan Allah inda ya yi kuskure shine wannan tambayoyi. Ni fa duka maganar da na faɗa cewa ne yi Sheikh Nasiruddin Albani ya faɗa a littafinsa Sifatu Salatin Nabi. Wannan Sifatu Salatin Nabi tana nan a hannun kowa, in tana hannunsa yanzu ya buɗe ɗab'an Al-Maktabul Islami, wanda shine mafi shaharar ɗab'an wannan littafin, ya buɗe shafi na 74 zuwa 75, zai sami wannan maganar da nake cikin faɗi a cikin hamish ɗin littafin. Saboda haka maganar Nasiruddin Al-Albani ne, kuma duka malamai sun karɓe shi da kabul. Al-Imam An-Nawawi ya tabbatar da wannan, yayi magana akai, malamai da yawa sun yi magana akai cewa ma'anan wannan abin ya ƙunshi ma'ana. Baka ga a wajen aikin hajji ba, sai a ce ga hajjin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, amma sai wasu ce a'a, ga hajjin da ya fi shi lada. Kowanne daga cikin hajji uku, tamattu'i da ifradi da kirani, kowanne daga ciki akwai malaman da suke ganin cewa shi yafi, kuma suna da dalilansu, ko ba haka ba? Saboda haka wannan matsala ne, Allah ga mata malam, matsala ce ta almajiran ilimi. Don Allah kada a ɗauke ta da tsari na wato atifa, a fahimce ta, ba wai magana ce ta fifita wani abu akan wani abu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kaɗan. A'a, matsala ce da malamai suke kallon me yasa kowane abu ya sauka, wani siyaki, wani mawkifi aka ambace shi. To wannan mawkifin yana da wani yanayi da za a iya cewa to a yi wani ba wannan ba. Shi yasa shi kanshi Nasiruddin Albani ya ce idan ana magana ne na cewa salatul Ibrahimiyya ta fi kowace salati, ya ce to babu wani nassi. Shi fa Nasiruddin Albani ya faɗi wannan, babu wani nassi wanda ya ce, ko in ce yana kalci wannan, in zan yi mashi adalci, shi yana kalci wannan magana, babu wani nassi wanda ya nuna salatul Ibrahimiyya ita ce mafificiyar salati. Akwai dai nassi da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ayyuka. Sannan shi kanshi mafificin nan ba a babin kirau, babin ibadu irin wannan, in aka fara ƙirga maka ibadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ya fi kowanne abu kaza, ya fi kowanne abu kaza, ya fi kowanne, wallahi sai an rikita kwakwalwanka. Sai dai kawai za ka yi sai ka gane cewa kowanne yana da siyakinsa, yana da mawkifinsa. Watan abu ne ya fi kowanne a matsayin wanda ake magana da shi, ya fi kowanne a wajen da ake magana, a wannan mawkifin, a wannan ka'idar, a wannan wajen. Amma in ba haka ba, za a ga sahabbai da yawa suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya baiwa Abdullahi ibn Amr ibn As wancan a azumi, ya ce ya fi kowanne na Annabi Dawud, ba kuma shi ne wa Hamza ibn Amr al-Aslami umarni ya riƙa azumi kullum ba? Kuma shi ma hadisin suna cikin sahiha, ga yana a cikin Bukhari. Saboda haka wannan matsala ce ta ilimi gaskiya, matsala ce ta mawaƙif mabambanta. Don haka abin da muke buƙata, wanda kuma shi ya ce la sama man sama dahra, shi ya ce laysa min albirri siyamu fi safar, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Amma kuma shi ne ga yana Hamza ibn Amr al-Aslami ya ce inni ajidu quwwatan inni ataqawwa alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mishi izini ya ce. Saboda haka don Allah a fahimci irin waɗannan masail ɗin. Kuma dai a taƙaice duka wannan maganar da na faɗa na game da fadalan salatin Ibrahimiyya da ma'ananta na.
Ni ban yadda Salatul Fati gaba yake da Salatul Ibrahimiyya ba. Shi ma salati ne na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Salatul Fati salati ne na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yadda da Salatul Fati, ina karanta Salatul Fati, amma ban yadda gaba take da Salatul Ibrahimiyya ba. Tunda wannan matsalan ya soma, duk malamin da zai magana a kai yana faɗan na kowane ɓangare, yana faɗan babu salatin da ya fi wani. Babu malamin da ya rubuta salatin wane ya fi na wane. Amma Abul Fatahi shi ya nuna Salatul Fati gaba take. A wani bidiyon da na ji ya ce gaba take, ta wuce Salatul Ibrahimiyya fiyu, ta wuce Salatul Ibrahimiyya da gudu. A gaskiya a daidai wannan gurin bana tare da shi, bana tare da shi. Na yadda da Salatul Fati, ina karanta Salatul Fati, amma ni ban yadda gaba take da Salatul Ibrahimiyya ba. Dan Allah ku fahimce ni. Idan kuma akwai wani malamin da ya rubuta salati Kuma ya nuna salatinsa gaba take da salatin Ibrahimiyya, don Allah a faɗa min.
Wani malami ya ce salatin fatihi ta fi salatin Ibrahimiyya. Wata salatin Ibrahimiyya Allah shi ya saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga irin salatin da sahabban manzon Allah za su ke masa. Mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka zo muka dora muke masa salati, wannan salatin Ibrahimiyya. Amma wani malami ya fito ya ce salatin fatihi ta fi salatin Ibrahimiyya. Ya sayyadi, a matsayina na MC na manzon Allah ni tambaya nake, saboda kai dan uwana ne masoyin annabi, kuma dukkan al'ummar musulmai masoya annabi ne. In ka ga mutum yana kuskure a matsayinsa na dan adam, kai masa addu'a Allah shirye shi, Allah sa ya gane, dukkan masoya annabi ne. Ya sai ni tambayar da nake da ita, an ce in dai kai salati ga shugaban halitta Allah zai maka, in dai kai Allah zai maka goma, kuma goma nan ba irin tamu ba. To tambayar da nake da ita, salati Ibrahimiya ce in mun yi Allah zai mana ko salatin fatihi? Dan Allah ina da tambaya al'ummar musulmai, a matsayin na musulmi dukkan mu masoya annabi ne, kuma dukkan mu uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Ba za ga wannan malamin zai shiga wuta a matsayin ka na musulmi masoyin annabi, ba za ga wani malami Allah zai shigar da shi wuta ba a ci kana da alfarma, alfarma manzon Allah zaka iya taimaka masa a shigar da shi aljanna dan ba kwa ɗariƙa ɗaya ka bar shi. Ba za ga wani malami zai shiga wata ba, Allah ya baka dama ka ci arzikin manzon Allah, alfarma ka shiga ka ce a bar shi dan ba kwa ɗariƙa ɗaya. Dukkan mu masoya annabi ne, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan al'umma nasa ne. Kai wanda ma yake kafiri ba musulmi ba, ba shi da addini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya kyamatar sa, saboda abin rabo ne daga Allah ne musulunci. Zai iya musulunta alfarman manzon Allah har ya zo ci arzikin annabi. To dukkan mu masoya annabi ne. Ni ina yi wa dukkan al'ummar musulmai fatan alheri game da addini. In dai an ce hidima ta annabi ce, kowace iri ce, wallahi mu za mu je gurin. Da haka ni bana kyamatar kowa, kowa na ne. Dukkan al'ummar musulmai mu masu kuskure ne, tunda ba mu zagi wani ba, ba mu aibata wani ba, ba mu ci mutuncin wani ba, kuskure muna yi akan kanmu ne. To Allah ka shiri kowa alfarman manzon Allah. Yau 1 ga watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, watan da muke alfahari da shi, watan dukkan musulmi wanda muke alfahari da shi, watan haihuwar fiyayyen halitta wanda aka yi duniya da lahira domin sa, wanda dukkan musulmi yake nuna farin ciki. A matsayinka na musulmi, shekarar da aka haife ka kana yin birthday kana nuna farin ciki, to ina ga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To dan haka wanda suke kyamata maulidi, wanda ba sa so, in ba ka so ka yi shiru. Wanda suke yi Allah ba su dama su yi, wanda ma ba sa yi Allah ƙara ganar da su, su gane shi fa maulidi da aka ce nuna farin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi. Kuma a gurin maulidin nan ku gwada zuwa, ba abin da ake faɗa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamai su tunatar da al'ummar musulmai, sha'irai su yabo ga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi wanda ya ɗau nauyin maulidi, yayi abinci, yayi lemo, yayi guri, ya kashe kuɗi, duk ba dan kowa ba sai domin annabi. To Allah ka iya mana saboda manzon Allah, Allah ka yi mana kyan ƙarshe, Allah ka gane da dukkan al'ummar musulmai hidimar manzon Allah, ka ƙara sanar da mu waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annan kuma TikTok da Instagram da Facebook da duk YouTube channel da ake social media, kowa irin tunaninsa yake kawa. Wani mu burin masoya annabi zo mu faɗa annabi a tunatar da mu waye annabi. Wani ya zo ya kasuwanci, wani ya zo ya yi zagi, wani ya cin mutunci, comment, kowa da inda Allah ya ajiye shi, baka isa ka canza kowa ba. Wani kuma ya zo ya yi business, wani kuma ya zo ya yi waƙoƙin turawa da na hausawa, kowa da inda Allah ya ajiye shi. Don haka ka bar mutum duk inda kake, inda Allah ya barka inda kake na nasara ne ke fatan alheri, wanda ba a nasara yake ba ka sai Allah shirye shi. Allah ka ganar da mu, Allah ka bar mu da annabi dan arzikinsa, dan darajarsa, dan alfarmarsa, dan zuwansa, dan wafatinsa. Naku MC na manzon Allah, MC Malam Ibrahim Sharukan, nake cewa afwan, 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 kuma Allah ya mana afuwa a koda yaushe, ko da mun yi kuskure a zantattukan mu, Allah ka yafe mana, kuma ku yafe mu. Nagode, wassalam. Barkan.
A yi muƙaranan salatul fatihi da salatul Ibrahimiyya ba. Salatul Ibrahimiyya kamar yadda ya inganta cikin hadisai daban-daban, Bukhari yana da shi cikin hadisi na 6357, Muslim yana da shi, Tirmizi yana da shi, ya zo cikin littattafai sihahu da sunanu. Salatul Ibrahimiyya da sigogi daban-daban wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da sahabbai lokacin da suka ce masa arafna kaifa nusallimu alaika fa kaifa nusalli alaik, mun san yadda za mu maka salati, sallama yayi za mu maka salati. Sahab annabi ya koya musu ya ce ku ce Allahumma salli. Saboda haka wannan abin da ya fito daga bakin manzon Allah da wannan lafazan da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kada'an babu wani abin da za a gwama shi da wannan abu. Kada'an babu wani abin da za a gwama, ko da tari manzon Allah yayi, babu wani abin da za a gwama da tarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi.